Cuta ta ɗau cuta kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rerin kuka mai cin rai da zuciya Khadija ta durƙushe tana yi a karo na farko tun da suka bar gida take jin kewar yin nesa da iyayenta. Matan da suka yi musu ita da 'yan uwanta ya shiga da mata a rai. A wannan hali da Fik ya fito a cikin sabon ɗanyen shadda yana fasa ƙamshi. Wannan kenan. Tuna unguwar su Jeji ta ɗauki ɗumi akan abin da ya faru daren jiya. Dan su baba babu wanda suka bi su, dan su baba da waɗanda suka bi su gulma da ƙyar suka samu kansu a safiyar yau. Masu bakin surutu suka kasa haƙuri suka shiga da labari. Kowa jinjina al'amari yake da mamakin me Jeje ya aikata haka shi ko da zafi. Babu mai ba su amsan nan sai Jeje ɗin, shi kuma yana kwance babu lafiya. Dan mafi yawan sana da sallah bayi maza anguwa da dama suka shiga gaishe shi kamar yadda al'adar anguwar take. In dai baka da lafiya aka kuma sani to maza kan shiga duba ka bayan kowace sallah daga masallaci. Wanda ya shiga yakan samu Jeje na kuka da ihun jikinsa na ci da wuta. A taimake sa a zuba masa ruwan sanyi kada ya ƙone. A zahiri kan babu wani abin da ke faruwa da shi. Hankalin ahalinsa gabaki ɗaya ƙara tashi. A take yara da manya suka taru a kansa ana masa addu'a. Da ƙyar aka samu kansa kusan 11 na safe. Haka da yayi shiru sai wani irin mugun zufa da yake yi dan cikin duk bayan mintuna 20 yakan jiƙe abin da aka shimfiɗa masa kamar wanda aka watsa ma ruwa. Sai an ɗauke an canja da wani. Ya wata irin muguwar rama da tashin hankali. Jikinsa ya baƙi sosai duk da ko Jeje fari ne sol da shi. Tuni kyawun fuskar nan tashi ta gushe, baƙin sajen nan da ke ɗaukar hankalin 'yan mata kamar ma ya fara furfurar wahala. Baka iya hangen komai a tattare da Jeje sai kwalakwalin idanu da haƙora tamkar dillalin aljanu. Baba da ke share hawaye cikin kasa daurewa ya ce, Jazul, me ka jawo ma kanka haka da zafi? Me ka aikata ne da har mu ma yake neman shafar mu? Jibe ka da Allah cikin kwanaki 3 kacal halittar ka gabaki ɗaya ta canja. Jazul, ka faɗa mana me ka aikata, me aikata mu bayan Allah nan? Wace ce Anusha? Me haɗin ka da ita da ka shiga irin wannan bala'i a dalilin ta? Duk da azabar da ke ratsa Jeje da wahalar ciwo, a firgice ya kalli baba jin ya ambaci sunan Anush. Ya Inusa ne ya karɓe da faɗin, ba kallonsa za ka yi ba Jazul, ka sanar mana wace ce Anush kamar yadda baba ya buƙata. Menene haɗin ka da ita? Dan bayan Allah nan sun tabbatar mana da har sai ka sanar mana wace ce Anush sannan za su ba da matarka. Don Allah ka sanar mana ko mu ma yan uwanka za mu samu natsuwar zukata da kuma kwanciyar hankali. Ji ba ka ga baba ko ta kafarsa baya iya yi saboda wahalar da muka sha tsakanin safiyar jiya zuwa yammaci. Ji fuskar Mujidda yayin da ya kwaye kumatu saboda gudun ceton rai. Kalle ni ka garurruka biyu na ji a tsakanin hannu da gefen cikina, duk a dalilin gudun kuɓuta daga gidanka. Dole ne akwai abin da ka aikata Jazul, in ba haka ba me yasa saboda kai da za mu shiga bala'in nan? Hatta su baba liman ba su tsira ba, suna gidajen suna jinyar kansu. Mazan anguwa da gidanka yake ɗaya ɗaya ne jiya ba su yi fitsari a wando ba. Wanda tashin hankali da idanuwanmu ya gani. Jazul, wace ce Anush? Me ka aikata mata ne? Ya Inu sai faɗa cikin ƙaraji da kaushin murya, jikinsa har yana rawa. Shi ma jiya ɗin rawa jikinsa ya fara yana mai kallon duk wanda ke ɗakin. A kwafle yaya Muji ya amshi da faɗin, gara ma ka faɗa Jazul, kai dole ne ma sai ka faɗa mana me ka aikata. Dan ta ce idan ma ka ɓoye wani abu tana nan tare da mu, dan a koda yaushe tana kusa da kai. Ya rage naka ka faɗa da arziki ko ka faɗa da wahala. Don kaga yanda aka koma ɗin a cikin kwana 3 kacal tamkar wani dillalin aljanu. Har mu ma ana neman sabauta mana rayuwa a dalilin ka. Wasu irin hawaye masu zafi suka shiga ziraro majeji a idanu tamkar wanda ake controlling, murya na rawa ya ce, Anush budurwata ce. Mun haɗu a ranar babbar sallah ta shekarar 2020 da ƙarfe 4:30 na yamma don fitowar mu daga sallah ke ni da su MB a unguwar su gwaggwansa da muka je gaidawa. Wannan kenan. Tafi take cikin natsuwar tamkar wadda ke tsoron taka ƙasa. Hijab ne a jikinta har ƙasa, fari tas idanunta da siririn farin gilashi da kasancewarsa bai hana bayyanar kyawun idanunta da girman su ba ga mai kallo ba. San ba ta da alamar hayaniya akan fuskarta, sannan daga ka ganta ka san ba ta da yawan magana, akwai kuma kunya da tarbiyya a tattare da ita. Wow, ya Arrahman, kaga wata halitta? SJ ya faɗa. Daga Jeje har MB ɗaguwa suka kalle ta, dan su hankulan su na kan wayar Jeje ne suna kallon hotunan da suka ɗauka a wajen Idi. Maimakon magana ita ya nuna musu da yatsa don har ta gota su kaɗan, su dukkanin su babu wanda zuciyarsa bata harba ba. Sai dai kafin su fagar Hajeji ya zabura zumut tamkar kyafta ido sai ga gabanta. Assalamu alaikum kyakkyawa, ya faɗa cikin wani irin murya mai taushi da amo. Ko kallonsa bata yi ba, sai dai ta motsa jajayen ƙananan laɓanta da babu komai a kansu sai lip gloss, alamar amsa masa sallamarsa ba tare da ya ji sautin muryarta ba. Ta raɓa shi ta wuce kafin ya zabura ta buɗe wani farin gate da ke gab da su ta shige abinta. Kansa ya dafe cike da takaicin kansa da kansa, yayin da MB da SJ ke fama masa dariyar keta. Yana tsayawa wajen suka ƙaraso suna cigaba da dariyarsu. SJ ce.
Tuku-tuku mugun ice, daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi. Banda ma cin amanar abota, ni fa na fara ganin yarinyar nan, amma ka zabura kamar wani ka filfilo ka zo kamun ka zabura ka wani filfilo ka zo ka min yankan baya kenan ko? To sai ka kama kanka ai, don wannan fa ba irin motocin titi bace ba. Hararsa Jeji ya ɗanyi ba tare da ya ce komai bai jagorantar tsakiyarsa a wajen. Inda motar suke ajiye dawo jingina cike da damuwa yana mai lumshe idanunsa. Sake biyo su yan biyu suka yi nan ma suna dariya har sai da ya ƙofla ya shiga mota. Ganin zai tada suka shige su. Dan kaɗan daga aikinsa ya tafi ya bar su a wajen, duk da kuwa motar ta ce su su uku dan tare suka haɗa kuɗi suka saya don kawai a firge 'yan mata. A hankali Jeje ke murza sitiyari, fuskar yarinyar nan na masa waiwaye a cikin idanunsa. Ko sau ɗaya ya gagara saka baki a zancen su yan ɗin har sai da ya ji ya ce, ai na ga fa Gwaggo Ladi na mutunci da mutanen gidan, don ina kyautata zaton ko abincin da ta ba mu take faɗin daga makwabtan can nata ne masu farin gate, to daga gidan ne kuwa. Kake ji Jeje ya taka birki har sai da suka gaba su duka suka bugi jikin motar. Yan da ke baya dafa goshinsa yana murza a hasale ce, Jeje, halan kana hauka ne ne kam? Yanzu da Allah saboda mace kake neman kashe mu a ranar sallah? Shi ma dai SJ masifar ya balbale shi da shi, amma a maimakon a mamakin su ko a jikin Jeje sai ma ƙoƙarin gangara a gefen titi da yayi saboda yanda ake masa hon ya tsare wa mutane hanya. Wai lafiya kake kuwa? MJ ya tambaya a kufle. Kai Jeje girgiza musu a karo na farko. Muryarsa na ɗan rawa ce, gidan gwaggon za mu koma don Allah. Kallon juna MB da SJ suka yi sai kuma suka kwashe da dariyar shaƙiyanci. Jeje bai damu ba da kuma kafiya da kuma lafiya ne masifa zai fara masu. Suna ji suna gani ya karya kan mota suka koma gidan Gwaggo Ladi. Shi ya fara fita a motar ya nufi gidan don ba bakonsa ba ne ba, kasancewar sun saba zuwa duk sallah. Wani irin zuzuzu Jeje ya ji sakamakon yin tozali da yarinyar nan zaune a tsakar gidan Gwaggo tana cin abinci. Fuskar ta ƙawace da wani irin murmushi da ya sake fiddo kyawunta. Jazul, kun yi mantuwa ne? Gwaggo ta faɗa a lokacin da ta yi farga da shi. Cikin sauri yarinyar ta ɗago kanta don sam ita ba ƙofa take kallo ba, idanun ta waro sai kuma ta fusge hijab ɗinta da ke saman jarkar ruwa a gefe ta shiga kishin sakawa. A daidai nan sai MB suka shigo suna dariya. Su matar suka yi da ganin yarinya sai kuma suka wayance tare da kamo hannun Jeje da ya su matsaye bai ma samu amsa ga kula da tambayar ta ba. Shigewar yarinyar falon Gwaggo ya ba ma SJ damar matsa kusa da Gwaggo yana yar dariya. Gwaggo, ɗanki fa yayi gamu dan yarinyar nan fata ita ce ta da mu. Da mamaki Gwaggo ta dubi hanyar falon sai kuma ta juyo ta kalli SJ. Wai Anush, wannan da ta shiga falon ki yanzu. In dai sunanta kenan to ita. Safiya kwashe komai ya sanar ma Gwaggo. Murmushi Gwaggo ke yi tana kallon Jeje sai kuma ta kamo hannunsa ta zauna kusa da ita. Kaga kwantar da hankalinka Jeje, in dai Anush ce da yadda Allah ka samu kuwa. Na kuma taya ka murna dan yarinya ce mai tarbiyya da kuma hankali. Sai dai bebiya ce don bata magana amma tana ji. Tana kuma iya baka amsar da zaka iya fahimta ta motsin labanta. Zan fi kowa farin ciki da wannan al'amari kuwa. Ba Jeje ba hatta sai in bai kallon Gwaggo suke jin wai Anush bebiya ce. Sai dai a cikin su babu wanda ya ce komai. Gwaggo ba ta lura da yanayin nasu ba. Ta ɗaga baki ta kira Anush da ke cikin falo. Kusan mintuna 2 sai ga ta fito tana raɓe-raɓe. Fuskar Gwaggo da murmushi ta nuna mata su Jeje. Anush, waɗannan ‘ya'yana ne, sun zo min gaisuwar sallah ne. Jinjina kai Anush da idanunta ke ƙasa cikin gilashi ta sai kuma ta motsa kyawawan lips ɗinta a hankali alamar gaisuwa a gare su. Gwaggo ce ta sanar da su tana gaishe su cikin rawar lips suka amsa su duka. Jeje kam ya makasa sai kallonta da yake kamar idanunsa za su zubo ƙasa. Wannan kenan. Wani irin shurin ta yi da ƙafa tare da shilla mata mayafi. Tashi don ya mulmula mata a shari'a ganin bata da niyyar tashi wani irin fuskarta tana turjewa yana janta kamar wata dabba har waje. Kasancewar anguwar babu wuta ga shi wata yayi nisa ya buɗe mota sai cilla ta baya ya rufe. Gida ya kulle shi ma ya zagaya mazan direba ya ja motar a fuske har suka iso katafaren gidan Khadija na kuka. Mai gadi ya wangale musu gate ya shiga. Ko da ya fito nan ɗin ma jan ta yi zuwa ciki kamar a banza. A wani ɗan falo ya shigo da ita ɗaki na farkon shigowa ya buɗe cilla ta cikin mai da ƙofar ya kulle wucewarsa sama abinsa. Gaba ɗaya kukan da take ya tsaya ta saboda azabar wahalar buguwar da kanta yi da gado a dalilin wullotar da fik ya tuni goshin ta ya fara ɗigar da jini saboda fashewar da ya kwanciya kawai ta yi sharaf tana sauke wasu irin ajiyar zuciya kamar da numfashinta ke barin gangar jikinta. Kafin dogon lokaci jikinta ya ɗume da zazzaɓi mai zafin tsiya. Gab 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 ta fara rawar ɗari saboda AC da ke aiki a ɗakin. Tana kwance a cikin wannan wahalar take jin shigowar motoci da buɗe-buɗe alamar yanzu ne ma ake kawo amarya. Zuwa can ta ji sun shigo falon yadda suke shewa da arerewa yasa ta fahimtar ba masu da yawa 'yan rakiyar amarya. Zuwa can ta ji kiɗa ya fara tashi sai kuma ta jiyo suna ihu da shewar ango ango. Haka ya tabbatar mata da Dafik ne ya ji.
Je inda suke kenan, da alama ma rawa yake shi da amarya kamar yadda take ji a kalamansu. Kusan awa 2 da wasu mintuna suka ɗauka a gidan, dan sai da 11 ta yi gidan ya ɗauki shiru. Daga haka ta sake jin motsin kowa ba har dare ya raba tana dai kwance a wajen. Jinin da ke ɗiga a goshinta ya fara rinjayar idanunta alamar jiri. A ɓangaren amarya Kainat da ango kam da fikan bayan wucewar ƙawayenta su na duwa cak ya ɗaga ta daga tsakiyar falon cikin kuɗin da suka musu liƙi ya sama da ita. Dan Kainat dai ba ta da jiki sosai can, amma fa a murjanta take suɓul suɓul kamar alawar gwangwani. Kai tsaye ɗakin sai wuce da ita suna faman sakar ma juna murmushi. Ya dire ta tsakiyar gadon yana haki, dan duk da ba ta da ƙiba tana da nauyi. Ƙarfin hali ne kawai da sanya burge ta yasa shi jurewa har ya kawo ta nan ɗin. Haƙuri ya bata akan bari ya je ya ɗauko wayoyinsa. Ta jinjina masa kai tana murmushi. Gudu gudu sauri sauri ya dawo falon. Sai da ya waiga bayan sa ya tabbatar Hajiya bata biyo sa ba, sannan ya durƙusa ya tattare dollars ɗin da ƙawayenta suka musu liƙi da yan dubu dubu sabbi ƙal. Tab ya cika hularsa har da dannawa da ƙyar, bakinsa a washe don ya san waɗannan kuɗin ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Wayarsa da tata da ke a santa table ya ɗauka ya koma sama bayan ya kashe fitilun falon da kwasar ledojin kayan sayan baki. Ta dabara ya zura hannu daga waje ya kashe wutar ɗakin sannan ya shiga. Kai tsaye gaban gadon ya je tura hularsa mai ɗauke da kuɗin nan ƙarƙashin gadon, sannan ya ajiye sauran kayan yana yar dariya da faɗin wasu maganganu wa Hajiyar tashi irin shi ya kashe fitilan ne, irin cewa ya kashe fitilan ne duk a cikin soyayya. Kainat bata damu ba. Da ita ma dai zuciyarta ta tafi wajen tunanin ta yanda za ta zille masa ne. Sai da ya gama ɓoye kuɗinsa da kyawu sannan ya kulle fitilar. To an tashi tsakanin amarya da ango sannan ya buƙaci su sallah. Kai tsaye ta ce masa tana period. Ƙarara ta ga damuwa a fuskarsa. A ran ta ce shege ai maganin ka tsanyi. Dan daga gani mayan yaro za a yi ana. Suna haɗa ido ta sakar masa murmushi, shi ma dai mayar mata ya cikin yaƙi. Jiki babu laka ya tashi ya canza kayansa zuwa na barci, ita ma ya je ɗakin ta ya ɗauko mata. Amsa ta shiga bayi ta canza, bata fito ba sai ta tura ma Abban saƙo kamar yadda ta saba a kullum. Na ban haƙuri da kuma good night. Ko da ta fito bata kula da Fik ba ta kwanta, don zuciyarta ta tafi wajen Abban ne kamar yadda ta saba a kowane dare. Ba ta iya barci sai da tunaninsa. Mafarkinsa shine abin yin ta a kullum kuma. Babu zato babu tsammani ta ji da Fik a jikinta. Hankalinta ne ya tashi, ta shiga son ture sa, amma ya tabbatar mata shi fa ko rage zafi ne sai yayi gaskiya. Bata ki ba a nan, dan ko ba komai tana kewar abokin rayuwarta, musamman da ya kasance ita ba ta iskanci ko a yanzu. Da Fik shegen yaro ne, dan sai da yayin da ya shagaltar da Kainat har ya bincike ta ya ji babu wani period da take ba tare da ta farga ba, sai jin sai yana ƙoƙarin kai hari. Hankalinta ya tashi matuƙa, ta shiga ture sa amma ya nuna mata shi sabon jini ne. Sannan ƙarfi ba a shekaru yake ba, namiji kuma da ƙanƙantar sa dai sunansa namiji. Wannan kenan. Busuwar iska asubahi mai sanyi da ni'ima ta farfaɗo da Khadija. A hankali ta shiga buɗe idanunta tana karanta addu'a. Ganin ta ba a ɗakin ta ba yasa ta maida idanunta ta rintse, komai na da mata dalla dalla. Hawaye ne suka shiga sauko mata, ita fa har yanzu kallon komai take kamar almara. Sannan wani gefe na zuciya tana tabbatar mata da fiƙinta baya cikin hayyacinsa. Dole ne matan na asiri ta masa, 100% ta yarda da wannan tunani. Don haka ta yunkura ta tashi da ƙyar goshinta ta shafa, jinin ya tsaya, sai dai a wajen ya mata nauyi kuma yana mata raɗaɗi. Miƙewa ta gaba ki ɗan cikin ƙarfin hali ta nufi bayi, ta damu da kallon ko ina ba don komai baya burge ta a gida. Duk da ita kanta ta san ya haɗu. Ta jima tana kallon kanta a madubi kafin ta wanke busasshen jinin goshinta zuwa fuska. Ashe ma raunin da ta ji ba wani babba ba ne ba can sosai. Alwala ta zo ta yi sallah asubahi, daga haka ta jingina da gado ta fara rera kuka. Sai da ta ji kanta na barazanar tarwatsewa sannan ta haƙura. Har rana ta hasko windon ɗakin bata ji motsin kowa na gidan ba. Gashi ya kulle ta ta baya. Dole ta haƙura ta zuba masarautar Ubangiji dai idanu kawai. Wannan kenan. A ɓangaren amarya da ango kam kowa ya tashi da mabambancin yanayi. Ango na farin ciki da nishaɗi duk da ya shaida ya kuma tabbatar da amarya fa bata ko kama kafar Khadijansa. Da a daren jiya tabbatar da zancen nan na mata sun bambanta. Tunda yake da Khadija bai taɓa ganin ta sha wani magani domin gyaran jikinta ba yanda yake jin mata na yi, har bincike ya sha mata amma bai taɓa cin karo da komai ba. Amma da yarinyar ta san Allah ya mata baiwa ta musamman da shi kaɗai ne ya san wannan sirrin. Amarya kam da fushi tashi, duk da ango ya yi wasan kura da ita tamkar ba ƙaramin yaro da ta raina ba, ta ji a ranta abban ɗinta daban ne. A lokacin ta samu kanta a hannun da fik hawaye taitai gangan take tashi amanar abban ne. Ta jima tana hawaye kafin bacci ya sace ta. Basu farka ba sai yanzu da hasken rana ya hasko windon ɗaki. Tashi ta fara tashi ta zuba ma da Fik da ke barcin sa hankali kwance ido ko tamkar mai son tantance wani abu a jikinsa. Zuwa can kuma ta ja siririn tsaki tana ƙoƙarin sauka a gadon. Taraf ta ja riƙe mata hannu. Da sauri ta juyo sai suka haɗa idanu da Dafik. Murmushi ya sakar mata, ita kuma ta ɗan kau da kanta. Lips ɗinta da ke motsi alama tana son yin magana ya zuba ido. Kamar wanda ya gama karantar abin da take son faɗa ya fusgo ta dawo baya. Idanunta ta rantse da ƙarfi cikin son sassauta fushinta ta ce, "Rana fa ta yi, gashi ba mai sallah asubahi ba."
Bai tanka ta ba, sai ma shigewa jikinta da ya da jan bargo ya rufe, sai na magana cikin kunnenta a hankali. Idanun ta waje tana ture su a jikinta, amma ko gizo sai ma abin da ya niyya ya fara aiwatarwa. Tana ji tana gani sai da yanda yake so da ita kafin ya kalle ta yana dariya cike da shaƙiyanci. Hajjaju, kar fa ki manta sadaki na biya. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Cuta ta ɗau cuta kashi.